Pastor Yusuf ɗin nan ya shiga a cikin coci, wani haikali a gaban wani haikalin su, wani na jan aya yana fasa da izgilanci, yana mata fassara ta izgilanci.
Annabi kaza wanda ya bi Qur'ani aka ce shi dan aljanna ne.
Ya ce to ai wannan ashe da ni da na bar drama ga wasu sabbin yan drama da su.
Na karanta
Sai ya ja aya in yi haka sai ya karkace wa zakar me yake ta yana ba abin yana sai shi ma da misali nake maka ana wai da abin kamar drama, amma Qur'anin da suke ma wannan ina ɗagawa malami ɗaya ya faɗo min a rai.
ƙwarai kul millata Ibrahima. Wato shi an ɗora hanyar nan
Na ce to ina masussuka, kai kace tafsirul Qur'ani bil Qur'an, kai kake goyon bayan wa'annan mutanen, kana cewa zaman lafiya suke nema, yau ga Qur'ani ka fito kai kare wannan abin da suke yi.
Annabi Muhammadu bai rubuta Qur'ani ba. Ku gaya wa dukkan duniya ni Reverend Sheikh haka ne.
Zancen gaskiya ne, ba cin fuska ba ne. Yau ya kamata yau wannan bidiyon da suka fito suna ma Qur'ani rawa, ana wulakantawa, ana wani izgilanci da Qur'ani, tunda ka ce ka yarda da shi kuma shine kai standing akai.
Na bayan haka wa ma kunta ladaihim idh yalquna aqlamahum
Wa'annan mutanen da ka ce ba tashin hankali suke da ba wulakanci suke ma addini ba, to gashi Pastor Yusuf wanda muke gani yana ɗaya daga cikin manyan fastocin Arewa ya ɗauki Qur'anin yana yi.
ayyuhum na saboda haka na.
Mu muna da ansa da za mu bashi, amma ta ɓangaren masussuka mu muke so misali, wallahi ba cin fuska ko ban yi dan in zagi musu ko in gaya masussuka ta magana ba. A'a, tunda yana magana ne akan Qur'ani, waɗannan mutanen duk rigimar da muke yi tsakanin mu da muke magana akan masussuka, magana mu shine kamar yana goya masa baya ne, abin ya wuce kamata muna ganin kamar ya fito fili goyon bayan waɗannan mutanen kake akan abin da suke yi. Mu kana ganin kamar mu da muke zuwa muke cewa muke kare addinin kamar muna kai tashin hankali ne. To Qur'anin gashi sun zo suna mai izgili, bai kamata a yi kai shiru ba. Muna tsammani ka fito ka ce to tunda mun ce mun kulla zaman lafiya da ku, ba mu yadda ku yi ma Qur'ani wannan izgilin ba. Mu ba ma Bible izgili, sai dai mu faɗi abin da ba ka iya kare shi, in ka isa ka zo ka kare. Abin da ya kamata Pastor Yusuf ya yi, ya jawo aya ya ce musulmai in kun isa ga abu kaza da na faɗa, ba ka riƙa yin shi kamar waƙe kana wulaƙanci ka yi ka tafi ba, in an neme ka a zauna da kai a yi debate ka gudu, ba wannan za ka yi ba. A'a, ka fito ka ce to malamai ga abu kaza da Qur'ani kaza kaza da kaza, abu kazan nan ina challenging ɗinku akan kaza, in kun isa ku fito ku kare. Kamar kana faɗa ne da wasu sun riƙe kulki da kulake a hannunsu, sai ka je ka nemo, sai ka taro masu magazin. Ai malaman mu suke da magazin a hannu, ka taɓa Qur'anin ka zo ka challenge ɗin sun ɗin mana. Yiwa mu kulake ne a hannunmu, na rantse da Allah ranar zai gane shayi ruwa ne. Magana muke saboda mu abin da yasa mun san ilimin Bible ne muka fito muke faɗa da ku, duk kulake ne kawai a hannunmu. Wa'annan malaman libarbar da magazin ne a hannunsa akan wannan gurin, ka taɓo Qur'anin ka ce ku zo ku zauna ku challenge akan Qur'anin. In Bible ɗin ne mu ka zo ka tare mu. Qur'anin da kake ma izgili ka ce musu malaman nan namu kaza kaza, ku zo na ina da challenging a cikin Alƙur'ani, ku zo mu buga. Malaman nan da ke ɗure da labarbar sun ma rasa inda za su harba, ya su harbi junansu, wani ya samu kafa wani ya bashi ɗau, balle ka fito to ka zo ka gwada. Ai na faɗi mashi na ce in dai an isa, mu wannan filin na malamai ne. Malaman namu tun da ka ce ai sun je Nijar, yanda masussuka yake tafsirin Qur'ani bil Qur'ani, ya suka zo suna rusa Qur'ani da Qur'ani. Na gaya ma masussuka na ce ni wallahi da ne bidiyon farko na ce ba ina challenge ɗinka ba ne, ni ba zan yiwu ina can ina fama da wa'ancan kuma in dawo cikin gida ga manyan malaman da suka san za su suke bugawa da kai a ce ni na da ina magana ba, ni yaro ne. Amma sai suka mai da abin challenge ɗin da muka zo muke magana, tunda suna da'awa sun ce suna yin bishara dole, kai kuma kana ritaya dole. Sun ɗauko kalmar ka ta ritaya dole, sun jona da bishara dole, sun ce kai masa ritaya mai ba su bishara. Muka ce ka fito ka kare wannan, ka barranta in dai matsayin musulmi kake, in dai matsayin musulmi kake. Wannan ai musulunci ake challenge, ba magana ake a challenge wani malami specifically ba. Ko kana da rigima da wani malami, addinin ake magana. Kai masa ritaya dole, mai masu bishara dole. Kuma sun haɗa bidiyoyi sun faɗari akan wannan. Na ce malam ka zo ka kare kanka akan wannan. Bayan wannan sun ce ka zo kana tafsirin Qur'ani bil Qur'an, su kuma sun zo suna rusa Qur'ani da Qur'ani, sun haɗa da naka da nasu sun jona a bidiyo. Sun ce kai tafsirin Qur'ani Qur'ani, mu muna a rusa Qur'ani da Qur'ani. Sai a jawo aya wai sai a kalli sama. Na ce to ku tari wannan abin kuna so a yi, ku zo a zauna a yi dibin mana.
Ku zo a zauna a yi debate. Sun je Nijar, an tattara mutane, an ɗaga wai ai su an aka gaya mutane cewar to bari ku ji abin da Allah Qur'ani ya faɗa akan Bible. Bari a gaya muku abin da Allah Qur'ani ya faɗa akan Bible. Ya Allah da ya tashi zai magana akan Bible, wai da ya zo tadan da Allah, ina son tuna wannan abin da suka yi magana akai. Alif lam mim, sai ya ce zalikal kitabu la raiba fihi. Wai idan Allah zai magana da Qur'ani ne zai ce hazal kitabu la raiba fihi. Wai Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, wai wancan Bible din ba shakku a cikin shi. Nace ku zo mana a haɗa a tattauna akan wannan magana. A gurin hawa suna kabar suna ganin cewa eh, nace to ku je ma a ce gaske ne. To kun yadda da inda kun yadda da Allah da ya saukar da Alƙur'ani, kun yadda da wannan aya, kun yadda da wannan maganganun Alƙur'ani, to ai ba iya nan za ku tsaya ba, sai ku ci gaba da karatun, duk abin da aka faɗa ku yadda da shi. Sun zo suna tada mutane. To abin da nake magana shine kamar shi malam Masussuka ne, ba wani challenge ɗin shi, ina nuna mashi abin da kuskuren da yake a kai, da yake ganin cewa kamar in yana ganin a daidai yake, to ba a daidai ba ne ba, domin ga idon duniya ta nuna. Wannan mutanen sun jawo ayar Qur'ani sun mata mummunar fassara. Na ce a zo a kare, har yau sun zuwa su kare. Ya kamata mu yi kan mu faɗa. Yanzu an jawo matasa ana duk waɗanda muke challenging, ga malaman Bible ɗin da muke yawo da su, duk inda muke rikici muke haɗuwa da musulmin da ya koma Kirista, kashi 99 ‘yan Kala Kato ne. Daga ƙin hadisi sai su koma ƙin Ƙur'ani, sai su koma cikin Kiristaniti. Ka ɗauko su duk waɗannan apostle ɗin waɗanda suka koma Christianity daga musulunci, duk ka ɗauko su, har su wannan fasto Mamman ɗin, fasto waye da kwanan nan na haɗu da wani mai tsibirin gashi da na tattauna da shi, wallahi al'azimu cewa shi annabi ne, kin sa gurin ne ma annabi ne shi, turo shi ma akai daga ƙin hadisi ya tafi Christianity, kuma ya tafi ƙin Qur'ani. To abin nufi shine ya za a zo a riƙa cusa matasa ƙin hadisi? Mu abin da muke gani practical ne, babu magana ɓoye-ɓoye, daga ƙin hadisi ake tafiya ƙin Qur'ani. Wallahi da an ƙi hadisi sai kaga an je an tafi ƙin Qur'ani. Duk waɗanda muke haɗuwa da su, mafi akasarin waɗanda suka bar addinin musulunci suka koma Christianity, daga ƙin hadisi ne, daga ƙin hadisi ne. To abin da muke magana shine yanzu wannan abubuwan da ake yi, ya kamata malaman nan, idan dai dan Allah ake yi, muna magana ne, mutum zai iya ba da fatawa yayi dan Allah, kila yana ganin shi daidai yake kuma ba akan daidai yake ba. To idan har haka ne, abin da na kira, to ga daidai ga matsalar da ake samu, a fito a kare ta mana. Har yau babu wani da ya fito cikin su ya kare wannan problem ɗin da yake faruwa. To shikenan, kuma mu muna ganin irin wannan, duk da mu ba malamai ba ne ba wanda za su iya suke bugawa da su a cikin gida, tun daga sunan suna fama da su, an ce ma a zo a zauna, sun ƙi su zauna, kuma he mai shiru. Ai ba zai yi mu shiru ba. Gashi na gangaro lokaci ya.